Girman Allah, ku bani aron hankalinku.
Me ke faruwa?
Kuskure muka hango muke so mu sanar muku. Yan arewa, yan arewa, yan arewa.
Me yake faruwa?
Shin kun manta kuskuren da aka aikata a 2023? Yanzu ma wannan kuskuren ne yake nema ya ƙara faruwa. Shin mun shirya karɓar wannan gyaran? To ku dan bani ƙasa da minti 5 ku ji jawabaina. Wallahi idan aka ci gaba da tafiya a matakin da muke ciki a yanzu, a bala'i za mu dawwama. Wani zaɓen sai karatuwa yake. APC na nema ta ja nata, NNPP za ta ja nata, PDP za ta ja nata, sannan ga wasu suna cewa Mejon Almustapha.
Ka duba fa ka ga.
Sannan kuma ga jam'iyyar matasa.
Gaskiya dai abin ya wani iri.
Dan girman Allah, wani irin abu ne wannan? Dan Allah, wani irin tunani muke da shi ne? Daga ƙarshe kuma sai mu tashi a tutar babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah, me yake damun mu ne? Shin kun san tasirin da raba ƙuri'u yake yi kuwa? Shin kun san ƙarfin mulki kuwa? Ni da kai duk muna ganin abin da yake faruwa a yanzu. Ni da kai duk muna jin abin da ake ciki a yanzu. Me yasa muke nema mu ƙara aikata irin haka?
Ya zama dole mu nemi mafita.
Tafiya ɗaya ita kaɗai ce za ta iya warkar mana da matsalar da muke ciki.
Ban fahimce ka ba.
Dan takara guda ɗaya muke buƙata a wannan yankin. Malamai, dan Allah ku ba mu haɗin kai.
Dan Allah.
'Yan siyasar, dan Allah ku ba mu haɗin kai.
Dan Allah.
Matasa, dan Allah ku ba mu haɗin kai.
Dan Allah.
'Yan kasuwa, dan Allah ku ba mu haɗin kai.
Dan Allah.
Mata, ku ba mu haɗin kai.
Dan Allah.
Dan Allah a yi tafiya guda ɗaya a wannan yankin.
Dan Allah.
A wannan yankin muna buƙatan haɗin kan kowa da kowa. Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu.
Wannan shi ne magana.
Mu aji duk wani bambancin jam'iyya.
Ƙasar nan Najeriya ta mu ce gabaki ɗaya.
Ni da kai da ke duka za mu more ta.
Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a ta.
Yanzu celebrities ɗinmu na nan sun yi koma. Duk wanda zai ba su kuɗi shi za su tallata. Babu ruwansu da matsalan talaka. Idan abubuwa suka ƙara lalacewa kuma ku dawo kuna roƙo na banza da na wofi. Alhalin kuma tun a ƙasa da ku aka lalata harkar. Ku sani celebrities ɗinmu kuma kuna da rawar da za ku iya takawa. Ba sai ɗan siyasa ya kira ku ba, za ku iya zuwa ku same sa ku nuna masa ba kuɗin sa kuke da buƙata ba. Ku faɗa masa buƙatunku, wallahi idan ya nasara dole ya biya muku.
Wannan gaskiya ne.
Amma ya kira ku ya ba ku kuɗi kun karɓa. Idan ya zo ya yi nasara, wani bakin kuke da shi za ku ce muku aiki? Tunda ba saboda aikin kuka zaɓe shi ba. Kun zaɓe shi ne saboda kuɗin da ya baku. A ƙasar da mafi yawan talakawa ba su da ƙarfin da za su ci abinci. A ƙasar da mafi yawan talakawa ba su da kwanciyar hankalin za su kwanta su yi bacci a gidajensu. A ƙasar da ake sace 'ya'ya mata tare da yara ƙanana. Har yanzu a ce irin wannan tunanin ne akan ku? Yanzu ne ya kamata mu dawo hayyacinmu. Mu fuskanci matsalar al'ummarmu. Ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta natsu. Wallahi duk abin da yake faruwa da wani zai iya faruwa da kai. Ku sani ta hakan ne kawai za mu iya karawa da gwamnati mai ci. A magana ta kuma ban nuna adawa ga kowane ɓangare ba. Ya Ubangiji, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu.
Amin ya Allah.
Allah, ka sani muna yunƙuri. Ya Allah, ka idar mana da nufi.
Amin ya Allah.